Any moment at this time, His Excellency.
لك أسلمنا وبك آمنا.
A farko sunana Nazir Abubakar Suleiman. An haife ni a garin Sokoto a shiyar Tudun Wada area. Na yi karatu na firamare a nan garin Sokoto, na yi sakandare a nan cikin garin Sokoto. Haka ma na yi karatun jami'a a nan cikin garin Sokoto. A makarantar da na yi firamare ita ce Waziri Model Primary School a nan Ƙofar Rini. Sai kuma inda na yi karatun secondary school shine a Khalil Fodiyo Islamic Academy, wadda take a Runjin Sambo a wancan lokacin. Amma yanzu sun tashi sun koma mazauninsu na dindindin a shiyar Arkilla a nan garin Sokoto. A karatun jami'a ko na yi a nan Jami'ar Usmanu Danfodiyo University a nan a Sokoto. A farko dai ita har da Alƙur'ani an san cewa abu ne wanda yake mai sauƙi ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe shi, amma kuma wani lokaci idan aka dubi wani ɓangare za a ga cewa abu ne wanda yake akwai wahala a ciki, akwai buƙatar juriya da irin yanayin da mutum zai samu kanshi, da irin musamman idan wanda aka ce ya yi karatu cikin ƙuriciya. Saboda za a ga akwai abokaninka suna wasanni, kila kai kana son ka je ka yi wannan wasannin, amma duk da haka gida a takura ka a ce ka je makaranta. Cikin wannan yanayi mutum har da to ka ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne sosai da kuma gwagwarmaya da mutum yake samun a rayuwarsa a ciki. A farko malamin da na fara karatu da shi na Alƙur'ani shine Malam Dawud Abdulkadir Thani, wanda yake maƙwabcinmu ne a nan garin Sokoto. A wajen shi na fara harda. A farko mun fara karatu da riwaya ta Hafs, amma daga baya shi da kanshi ya ga cewa ya kamata ya canza min riwayar da zan yi karatu da ita. A duk lokacin ba mu yi nisa ba, ina ga ko izo ɗaya ba mu kai ba, sai sake mai da ni baya muka yi fara riwaya ta Qalunan da ita ce na mutanen da yau suka san ni na karatu da wannan riwaya, wanda shi ne asali wanda ya fara koya min wannan riwaya tun daga Suratul Fatiha har zuwa lokacin da muka kammala har da Alƙur'ani. Wanda lokacin bayan muna cikin karatu duk da abubuwa sun masa yawa, shi ma lokacin da muke karatu da shi yana fama da karatu. Duk da haka dai, amma ko bayan karatunmu ya ɗan samu tsaiko na wani lokaci, lokacin da shi malam yana karatu a College of Education a wannan lokacin, da kuma gashi abin da ya kawo cikas da karatunmu kuma akwai barin shi a unguwarmu lokacin da kafin ya yi aure yana zaune, muna zaune tare da shi, amma daga baya kuma bayan ya aure sai ya tashi daga wannan shiyar da muke ya koma wani wuri. Amma duk da haka nakan same shi a wata makaranta, Sheikh Abdullahi Fodio Institute, nakan same shi can na yi karatu lokaci bayan lokaci. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara dai na yi na kammala wannan hadda. Sai malam na biyu ne na fara karatu da shi, shi ne Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda shi na fara karatu a wajen shi ina ga a wurin wuraren shekarar 2007 haka. Wanda ya haɗa ni da shi malam shi ne babban amini na, abokina marigayi Aminu Umar Bagarawa. Lokacin muna karatu da shi a secondary school ɗaya, sai yake min magana cewa ai akwai karatu da ake wajen shi Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, da haka ya kamata na rinƙa halarta wannan karatu. Lokacin gashi muna da ƙananan shekaru kuma muna ganin cewa ba mu isa mu yi karatu a gaban shi malam ba, saboda manyan-manyan ɗalibai ne ke karatu a wajen malam wannan lokacin. To ko da muka je gaskiya muna cikin ƙanana sosai waɗanda ko da muka mun tarar da waɗanda suke manyan mu suna gaba gare mu, amma a haka nan muka ta haƙuri muna karatu a wajensa. Har shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala ba mu gushe muna karatu a wajen shi har yanzu shi. Tun daga wancan shekarar 2007 har zuwa yanzu, yanzu haka mukan je karatu a wurin shi lokaci bayan lokaci. Ba za a rasa ƙalubale, musamman duk wanda aka ce kaga yana karatun zamani kuma ga har da Alƙur'ani mai girma. Kuma musamman ita makarantar da na yi karatu na secondary school lokacin, makaranta ce wanda kullum ana zuwa, ba ran da ba a zuwa. Za a je Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, har haka ake ta tafiya kullum, ba lokacin da ba a zuwa wannan makaranta. Kuma tana da wani lokaci na musamman wanda ya sha bamban da sauran lokutan To wannan gaskiya yana daga cikin abubuwan da suka ƙalubale ne sosai gaskiya, wanda har ya kai lokacin da har ya so ya taɓa yanayin har da Alƙur'ani ɗina. Haka ma ko bayan an kammala secondary school ɗin, za ka ga a jami'a ma na fuskanci irin wannan ƙalubale. Wanda shi lokacin ko da muka shiga jami'a dai, alhamdulillah, mun kammala har da na Alƙur'ani. Kaga akwai muraja'a da mutum yake so ya yi, wanda ka karatun boko ga muraja'a ta yi yawa. Wannan gaskiya musamman ba zan iya manta da waɗannan ƙalubale da na fuskanta ba. Na fara musabaka tun na yi izu 2, na yi musharaka a izu 2, na yi musharaka a izu 10 da tangimi, na yi musharaka a izu 20, na yi izu 40, na yi izu 60. Waɗannan dukkanin matakai ne da na yi su, amma ban taɓa zuwa musabaka ta ƙasa ba sai a karon da na fara musharaka na Ƙur'ani kamil, wato izu 60. Amma izu 2 na kan tuna mun yi, na yi musharaka izu 2 sau ɗaya, izu 10 ma sau ɗaya ko sau biyu haka, izu 20 ma shi ma na yi ɗaya ko biyu, 40 ma na yi kusan ina ga sau uku. To a karon da farko da na fara izu 60, a wannan lokaci ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na yi ɗaya a nan jihar mu ta Sokoto. Aka je a shekaran 2013 kenan ina ga Zamfara. Shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala bani nasara ne na zo na ɗaya a Najeriya. Daga nan kuma muka je Saudiya. Nan ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani nasara na zo na biyar a shekarar 2013. Duk wanda ka san aka ce ya riƙe Alƙur'ani mai girma, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ta bashi nasarori waɗanda zai tunanin ma sun masa yawa. Kila ƙoƙarinsa a wajen Allah, ƙoƙarinsa a wajen, kaga abin da yake samu, kila ƙoƙarinsa bai kai a ce ya same shi ba. Gaskiya alhamdulillah mun samu albarka ta Alƙur'ani mai girma. A gidan da nake zaune a yanzu haliyan, Alƙur'ani ya bani shi da abin da na motar da nake hawa da duk wani abu da na mallaka, dukkanin shi na mallake shi ne ta hanyar Alƙur'ani mai girma. Kasan wani yanayi lokacin shi karatu musamman na saman kujera ta musabaka, yana wani lokaci za ka ga ɗan takara ya shiri sosai, akwai shiri, ya shirya sosai. Illa kawai wani lokaci tsoro da yake ji, akwai yanayin tsoro na wasu 'yan takara, za ka ga akwai tsoro tattare da su da rashin natsuwa da kuma fargaba da take tattare da su. Wannan gaskiya shine galibi, amma za ka ga 'yan takara galibi akwai harda, za ka ga mutane akwai harda sosai, akwai tatbiki mai kyawu, akwai ada'i mai kyawu da abubuwa wanda duk dai musabaka ke buƙata za ka ga suna da su. Wanda wani lokaci zuwan abu ne, kila bakin mutum, hankalin shi ya je wani wuri, kila yana da wata matsala na harafi, hankalin shi ya je wani wuri sai ya zama ya faɗi wannan harafin ba daidai ba. Wanda wannan kaga shi kowane mutum ba zai iya rasa haka ba. Abu ne wanda yake bijirowa, wanda yake ba a ko da yaushe ba. To gaskiya akwai babban ƙalubale za a ce, saboda ka san duk lokacin da aka ce abu ne na ƙasa wanda yake ya tattara mutane wanda suke ƙwararru, wanda suke kai baka ma isa ka kai kusa da su ba. Musamman kuma wanda kaga wanda yake wurin kaga ya jima, kana sabo a ce ka zo ka zauna, aƙalla kai ma kafin ka yi irin yanda yake, kaga akwai buƙatar lokaci mai tsawo kafin ka samu irin experience da yake da shi da kuma wasu abubuwa. Gaskiya wannan na ji tsoro sosai gaskiya, amma duk da addu'a da kuma shawarwari da na samu daga shi Malam Sadiq, Algwani Gwani Sadiq, suna cikin abubuwan da ya sa na samu natsuwa. Amma dai gaskiya da farko na ɗan samu ɗan fargaba haka. Ban shawari dai da shi ɗalibin Alƙur'ani ko wani lokaci, akwai abubuwa guda uku da ake son mutum ɗalibin Alƙur'ani ne da ya lazimci waɗannan abubuwa, to insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai aza shi, zai kai shi inda yake son ya kai. Zai ma kai shi inda bai tunanin zai iya kai. Na farko dai ya zama ya kyautata niyyar shi, ya zama karatun da yake yi yana yi ne saboda Allah, ba saboda kila samun wata ɗaukaka ba ko saboda samun wani abu na duniya. Na biyu kuma ya zama mai girmama malamin da yake karɓar karatu a wurinsa. Kada ya zama kana karɓar karatu wajen malami amma babu cikakke girmamawa wanda kake bashi.
Duk wanda yake karɓar karatu a wajen wanda bai girmama, za ka karatun ba zai albarka ba. Karatun ma da yake son ya samu ba zai same shi ba. Sai abu na uku kuma ya zama akwai jajircewa sosai. Babban burina kan shine ya zama ni ma yanda maluma suka karantar da ni Alƙur'ani mai girma har suke alfahari da ni da irin karatun da suka bani. To ni ma babban burina ya zama in samu inda suke yara sun taso, inda suke yin karatu Alƙur'ani a wajena, ni ma na ba su abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani na karatun Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.